Bismillahirrahmanirrahim. Lube, Bodara, kashi na 8. Kusa da Lube ya zauna ya ce, "Sannu kin ji, Allah ya kiyaye gaba, makanta ko ta wasa ba abar so ba ce." Baba ta ce, "Bari kai dai yaro, bari ai gobe da sassafe zan kai kotun, na san 'yan doka ba wani abin arziki za su yi mana ba a kan nakasar yarinyar nan da aka yi." Ya ce, "Gaskiya ne Baba, ya kamata a kai kotun kawai, don nima a garinmu akwai wani yaro da ya yi ƙaryar makanta, ya rufe idonsa na tsawon awa ɗaya kacal, ai in gaya miki Baba, daga haka shi kenan idon nan ya ƙi buɗewa, ai kuwa nan da nan ya fara kuka gaske yana faɗin, Allah me na yi maka, daga wasa sai ka rufe min ido, astagfirullah." Take Lube ta buɗe idanunta cikin na Zayyad ta hau muzurai tana turo baki gaba. Humaira kuwa tunda ta dawo daga duba Lube take zaune jikinta duk ya mutu, tana ta ƙara aminta da ikon Ubangiji. Yanzu shikenan yarinyar nan ta makance? Kai amma an cuce ta. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Allah ka raba mu da mummunan ƙaddara. Da ƙyar ta kammala dukkan ayyukanta, sannan ta ci gaba da shirye-shiryen kayanta da za ta yi na tafiya Kano. Wasu 'yan mata ne suke ta gyara wani katafaren gida. Bilki ce ta fito daga toilet ɗin bedroom ɗin da ke mallakin Humaira. Ta gama gyarawa ta ce, "Kulu, kamar babu makullin ɗakin ofisa ko?" Kulu ta ce, "Eh, ai Hajiya ba ta bari a shiga ɗakin. Kin ga duk girman gidan nan babu inda ba na shiga sai can." Bilki ta ce, To ai shi kenan. Sai ki je kawai ki mai da kayan kicin ɗin, na san yanzu sun bushe. Kin ga gobe tana dawowa shi kenan." Kulu ta wuce tana sauka daga matattakalan. Bilki ta juya ta hau yin mopping. Hatta ƙofofi da windunan gidan sanda ta gyara su ta goge su. Don tsawon wata ɗaya suka yi babu wanda ke shigowa main parlour ɗin, duk a kulle yake. Ma'aikatan gidan ne kawai suke rayuwa a cikin BQ. Har dare masu aikin suna gyara, sai da Hajiya ta kira su a waya jin sun daɗe ba su dawo ba. Don Kulu da Balkisu masu aikin Humaira ne, Hajiya ta riƙe su, wai babu wacce za ta koma gida. Duk da auren Bilki ya kusa, wacce ta kawo ta ma ta zo wai tana sanar da su an sa mata rana, ba ta sani ba. Haka ake musu aure a garinsu, sai an kai ki gidan miji kike sanin wane ne mijin. Take gidan ya yi haske, suka sanya turaren wuta da na ruwa, komai ya dawo normal. Kulu ta ce, "Ashe anti ce kawai za ta dawo, ofisa ba yanzu zai dawo ba." Bilki ta ce, "Eh, haka na ji ana faɗa nema. Wai gajiya ta yi da garin, babu ruwa babu wuta." Kulu ta ce, "Wai wannan wani irin ƙauye ne Allah, ƙauyenmu ma ya fi shi, tunda mu akwai ruwa da wuta." Haka suke ta hira har suka dawo gida. "Gobe mamina za ta dawo, mu koma gidanmu ko uncle?" Insaf ta faɗa cike da murna. Fahad ya ja hancinta yana faɗin, "In Allah ya yarda, amma ai ta ce ke a nan za ki zauna." Baki ta ɓare ta hau kuka tana faɗin, "Ba zan zauna a nan ba." Dariya ya ce, "Dole ki zauna." Ganin yadda take kuka ya sa ya ɗauke ta ya fara rarrashinta. "Ni ma ban ce ki zauna ba da kike wani ɓare baki, gidan naku sai ka ce wani Madina," cewar Hajiya wacce take shigowa yanzu. "Ina mamakin yadda yarinyar nan take da wayo haka, wai ta san iyayenta haka." Hajiya ta ce, "'Ya'yan yanzu kuma ai da wayonsu ake haihuwarsu, kaga jariri kwana ɗaya amma idanuwansa tar. Allah dai ya shirya mana zuri'a." Insaf ta koma gefe ta hau bacci a zaune don kukan da ta yi ya kashe mata jiki. Hajiya ta tashi ta ɗauke ta, ta yi sama da ita. Bacci take sosai tana mafarkin wata mata abbansu ya siyo musu. Momi tana ta kuka a baccin Insaf ta hau kuka tana faɗin, "Abba ba na son ta, Abba ka fitan mana da ita a gidanmu." Hajiya da ke tsaye tana kallon ta yanda ƙaramar yarinya take ta mafarki tana kuka. Addu'a ta yi wa Insaf Tana gyara mata kwanciya. Shiru ta yi ta ci gaba da baccinta cikin nutsuwa. Fitowa daga ɗakin Hajiya ta yi, ta tarar da Alhaji a falo yana shan shayin na'ana'a. Zama ta yi da alamar damuwa a kan fuskanta. Cikin kulawa Alhaji ya ce, "Lafiya Hajiya?" Sai da ta sauke numfashi sannan ta ce, "Lamarin yarinyar nan ne Insaf, yana bani mamaki, gaba ɗaya hankalinta ya koma kan iyayenta, har mafarkinsu take yi fa." Murmushi ya yi ya ce, "Haba Hajiya, ke ma banda abinki, waye zai manta da iyayensa? Yanzu ai komai ya ƙare, gobe ce ranar da mamanta za ta dawo. Ai." Hajiya ta ce, "Haka ne kuma, oh, tsakanin 'ya'ya da iyayensu sai Allah." Nan suka ci gaba da yin fira suna tattauna lamarin rayuwa. Fahad ne ya shigo yana salati. "Kai lafiya, me ya faru?" Cewar Hajiya. Ya ce, "Malam Hassan ne ya rasu yanzun nan." "Wani Malam Hassan ɗin?" A tare suka tambaya. Fahad ya ce, "Na bayan gidan nan namu, lafiyarsa ƙalau fa, tare da shi muka yi sallar magariba, amma wai shine yanzun ga ya mutu. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Allah ya ji ƙanshi, amin ya Allah. Mota ce ta buge shi, zai je provision store. Alhaji yana ta tasbihi da ta'ajibi ya fita." Hajiya ta ce, "Allah ka sa mu cika da imani, yanzu abin da ake ta yi kenan. Mutuwar fuji'a, kana tare da mutum ashe gawa ne baka sani ba. Kai duniya abin tsoro." Jigum-jigum suka yi, sun fi awa ɗaya suna tattauna magana akan mutuwar fuji'a da ake yayi yanzu. Alhaji ne ya shigo yake sanar da su gobe za a yi jana'izarsa. "Ga wannan Baba, ki sha kar jininki ya hau, ki fawwala wa Allah komai." Baba ta ce, "Har da hidima haka, an gode madalla." Lube ta ga yadda Zayyad ya basar da ita, ta ce, "Baba, zan yi fitsari." Jiki na rawa Baba ta tashi tana gyara zani. "To bari in kai ki ko? O ni jikar Halima, an gama cutar." Maganar nata ne ta maƙale a bakinta, ganin idanun Lube a buɗe tana ta mazurai. Zayyad da ya ga Baba ta ankara ya miƙe yana faɗin, "Ba a wasa da Allah, yanzu sai ya yi hukunci a kan yaro. Baba, Allah ya kiyaye gaba. Kai Zayyanu, duba min Luben nan, ko dai gizo ne idona yake yi min ko kuwa?" Ya ce, "Ai ni na san bata makance ba, kawai neman masifa ne. Ai yiri Allah na gode maka da ka kawo min lokacin da Lube ta buɗe idanunta. Lube, kalle ni nan ki ganni." Cikin taɓara ta ɗaga kai tana jin ina ma bata san Zayyad ba, ya gama ɓata mata plan ɗinta. "Me na ji ana cewa ne Baba?" Cewar Iya Adama waɗanda suka fito da sauri. Lube ta tashi tsaye, gaba ɗaya suka riƙe ta don kar ta faɗi. Zayyad da Ɗanliti suka bar gidan. Ɗanliti ya cika da mamaki a bakinsa, don bakinsa ma ya mutu tsabar mamakin makirci irin na Lube. Zayyad ya ce, "Ni zan shiga gida." Ɗanliti ya ce, "Yanzu daman wannan yarinyar bata makance ba, amma Alƙur'an ta kaɗa mana hantar ciki. Ga irin kukan da wannan tsohuwar ta dinga yi." Zayyad ya ce, "Ai duk laifinsu ne. A ce yarinya kamar wannan ba za a tsawatar mata ba, dole ta gallabi mutane. Ni kam ban ga ta zama ba, zan je ga 'yan doka a saki matar nan. Don Allah zo ka raka ni. Wallahi ban san da idon da zan kalle su ba ma." Kafaɗa Zayyad ya ɗaga ya ce, "Da za ka je tare muka je, ko kuwa ban hana ka ba? Ni ban daɗe da yarinyar nan Lube ba, amma na san halinta, bare ku da aka haife ta a gabanku. Babu inda zan raka ka." Yana faɗar haka ya wuce gidansa. Tarar da Humaira ya yi, ta yi jigum, a sanyaye ta amsa sallamar da ya yi, tana faɗin, "Ka ji abin da ya faru ga Lubna ko diya?" Zayyad ya ce, "Ok, ke ma kin yarda da roman baka da ake ta faɗa ko? To ƙarya take, kawai zallar makirci ne." "Don Allah da gaske?" Cewar Humaira tana mai jin mamakin Zayyad. Zayyad ya saki tsaki yana shigewa ɗaki.
Kasa zama Humaira ta yi, ta bi shi hannuwansa ta kamo, ta riƙe ta ce, "Waye ya faɗa maka? Ban jima da barin gidan ba fa." Idanunta sun kumbura, ruwa ne kawai ke fitowa har wajen ya kumbura. Sun je wajen mai magani an ce idanun ya gama lalacewa. Zayyad ya kafe ta da ido yana kallon yadda duk ta rikice a kan Lube. Ya ce, "Wai ke Luben nan ƙanwarki ce? Na fahimci kin fi damuwa da ita a kaina ma." Baki ta tura gaba tana faɗin, "Kai ana magana sai ka sako wata. Wata irin in je in gano ta. Ni dai kawai bari in je in gano ta." Ta sake shi ta fice. Kuka Affan ya saka ganin ta fita ba tare da ta ɗauke shi sun fita tare ba. Zayyad ya ɗauke shi yana faɗin, "Sorry boy, mommy ce ko? Okay, stop crying." Duba ɗakin ya yi, ganin ta gama haɗa komai nata na ya sa ya ji ba daɗi, sanin tafiyar na nan babu fashi. Gidan Baba ya kuma cika da mutane. An zo ana ta yi musu barka, ido ya buɗe. Humaira ta ce, "Haba Lubna, me yasa kika tayar mana da hankali? Kin san illar abin da kika aikata kuwa?" Lube ta ce, "To ba ɗazun bana gani ba, har na Allah ma ya san cewa bana gani. Ko Baba?" Baba Delu ta ce, "A'a, ba shakka wannan lamari ne ma na Allah. Mu dai yanzu sai dai mu ce alhamdulillahi." Humaira dai ta ji daɗi sosai ta koma gida wajen mijinta kafin ya fice. Iyayenta maza ma sun ji daɗin samun sauƙin da Lube ta yi. Baba Lawan ya ce, "Na ji daɗi ƙwarai da gaske da yarinyar nan ta samu lafiya, dama sai tunanin idan Aliyu ya dawo me za mu ce masa. Ni dai ina ga aure shi ne ya kamaci yarinyar nan, Baba. Dan idan ba shi aka yi mata ba, ba za ta taɓa yin hankali ba." Baba ta ce, "Shakka babu. Ni ma ba ni da wani buri da ya wuce na aurar da 'yan nan, amma zan yi shawara da ita idan akwai wanda take so ta kawo shi kawai a yi a wuce wurin." Duk suka amince da wannan shawara, komawa gida kowa ya hankalinsa a kwance. Ɗan Liti kuwa kasa komawa station ɗin ya yi, yana tsoron kar a kama shi a kulle. Ya kasa zaune ya kasa tsaye. Uwangale matarsa ke ta faman surfen kunun safe ganin magariba ta kusa. Ta tsaida taɓarya ta ce, "Mai gida, ni fa ban gane kanka ba kwana biyun nan. Tun da ka higo gidan nan kake ta sintiri, daman ba tun yanzu ba ake faɗa min kana keɓewa da Lube Bodara. Kawai dai na yi maka shiru ne don ban gani da idanuna ba. Yau kuma don ba ta da lahiya shi ne ka higa cikin gidan tashin hankalin." "Dalla malama, rufe min baki ki mun shiru. Au, ashe munafunci na ake kawo miki ko? To an yi ɗin ki hana ni," ya faɗa cikin masifa. Uwangale ta yi shewa ta ce, "Alƙur'an Ɗan Liti ka yi ƙarya ka wulaƙanta ni. Wa ya sani ma ko garin yawon tazubar ɗinta ne aka je aka jagwalgwale idanun." Cikin ɓacin rai Ɗan Liti ya kai mata mari. "Ki bar ni na ji da abin da ke damuna, shi ne za ki kawo min wata fitinar daban. To bari ki ji, aurenta zan yi. Wannan kakar da kishiya za ki yi shi. Kin ji na gaya miki. Don gidanmu mun fi ƙarfin mu zauna da mace ɗaya tal mahaukaciya." Ya tsallake ta ya wuce, har dare Ɗan Liti ya kasa zuwa wajen 'yan doka ya faɗi gaskiya. Watini ce ta dawo daga talla ta ji mummunan labarin an kulle uwarta za ta je babanta Mudi ya hana ta. Sai zunduma ihu take yi ya rufe gidan yana faɗin, "Ba ki yi sa'ar uwa ba, tunda ba ta iya raba ƙanana faɗa sai dai ta shiga har ta sabauta musu 'ya. Ki yi fatan abin ya tsaya iya haka nan ba tare da an je ga kuliya ba. Ni dai ta bar min abin kunya kuma ban yafe ba."
To masu sauraron mu, za mu dakata a nan, sai mun haɗu a kashi na gaba idan Allah ya kaimu. Kar ku manta ku danna mana subscribe da like da alamar ƙararrawa don samun labaran da za mu dinga ɗora muku. Mun gode.